Masana kimiyyar Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa kiwon da ake yi ba ji ba gani don samar da nama da madara yana ƙara janyo ɗumamar yanayi. A cikin wani babban rahoton da ta hitar, ƙungiyar ƙasashe kan sauyin yanayi IPCC ta ce ta yi amanna cin naman da sauransu yana sa ƙasa ta riƙa hitar da gurɓatacciyar iska da ke can ƙarƙashinta, wanda hakan ke ɗumama yanayi. Ga ƙarin bayani daga Jabir Mustapha Sambo.
A da wannan yanki na alfin daji ne, itacen na shakar iskan carbon dioxide daga sararin yankin, hakan kuma ya daidaita yanayin wurin. Daga nan sai bil'adama suka share filin domin samun abinci. To amma sinadarin methane na gyatsar shanu da sauransu na zafafa yanayin. Irin wannan kiwo mara yawa zai iya samar da taki ga ƙasar da ba ta da albarka, kuma yana alfanu ga muhalli, to amma kuma yana ƙara haddasa gurɓatacciyar iska fiye da samar da tsirran da ake ci. Masana kimiyya da ke yin taro a nan a yankin Alps ba sa cewa dole duk mu zama marasa amfani da nama don kare muhalli. Suna cewa ne muna buƙatar rage cin jan nama da abin da ya shafi madara, mu koma ga cin 'ya'yan itace da kayan lambu. Muhawara a nan na da zafi saboda irin yadda muke amfani da fili na da sarƙaƙiya. Ƙwararru na bayar da shawara kamar haka game da makamashin da aka samu daga tsirrai: a taƙaita yankin da ake shuka itacen da za a ƙona don samar da lantarki. Hakan zai iya yin karo da ciyar da duniya. A kan sare itace, a yi aiki tuƙuru domin kare itacen da ke kare mu daga ɗumamar yanayi. A kan gurgusuwar hamada kuwa, a gano hanyoyin ciyar da jama'a da ba su haɗa da lalata ƙasa ta tsananta kiwo ba. Sannan sai hanyar da muke cin abinci.
In the West, we
A ƙasashen yamma muna matuƙar cin nama da ababuwan da suka shafi madara waɗanda suke da illa ga lafiyarmu, suna da illa ga yanayi, suna da illa ga ruwa, sannan suna lalata ƙasa. Don haka idan za mu iya rage cin nama da madara, to kuwa za mu iya samun alfanu mai yawa.
Haka kuma masana kimiyya na son a daina zubar da abinci saboda ɓannatar da abincin na sa gurɓatacciyar iska don yin takin zamanin da ake sawa amfanin gona ya kasance maras amfani. Wata ƙungiyar agaji a Geneva na sake sarrafa abincin da ya lalace. A nan suna mayar da biredin da ya bushe zuwa sabon biskit. Hakan na sa ba sai an yi sabuwar fulawa don yin biskit ɗin ba. Ga wata alama mai alfanu. A da an busar da wannan yankin da takin gargajiya a arewacin Ingila ta yadda dabbobin za su iya yin kiwo. Idan iska ya bugi takin yana samar da gurɓatacciyar iska. Don haka sai su sake toshe hanyoyin ruwan da za su sake jiƙa takin. Ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya sauƙi a abun daga masana ilimin kimiyya yake ƙara zama wani ƙoƙarin zaƙuwar hana duniya ƙara zafafa.
To za ku iya samun wasu bayanan akan ɗumamar yanayin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Somalia, sojoji sun bindige wata mata wadda jami'ai suka ce tana shirin kai harin ƙuna bakin wake a garin Badere. Sojoji da yawa sun jikata lokacin da matar wadda ke da bama-bamai ɗaure a jikinta ta jefa musu gurneti, kamun daga baya wasu sojojin su harbe ta. An kama likitoci uku a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo dangane da kisan wani likita da ke aiki da Hukumar Lafiya ta Duniya a Congo wajen shawo kan annobar Ebola. A watan Afrilu ne aka bindige Dr. Richard Mouzoko ɗan ƙasar Kamaru a harin da aka kai wa wani asibiti a birnin Butembo na gabashin ƙasar. Har yanzu kuma ana farautar wani likitan da ake zargi da hannu a lamarin. Kotun tsarin mulki a Malawi tana sauraron wata ƙarar neman a soke sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na watan Mayu. Kotun tana da kwana 24 na ta yanke shawara kan ko ya kamata a gudanar da wani sabon zaɓen. An yi ta zanga-zanga a Malawi tun bayan da shugaba Peter Mutharika ya lashe zaɓen a karo na biyu. A Sudan, ƙungiyar masu zanga-zangar da ta taimaka wajen tumɓuke shugaba Umar al-Bashir a watan Afrilu ta ƙi shiga gwamnatin wucin gadin ƙasar. A cewa ƙungiyar ta SPA wadda ke cikin ƙawancen, tana so ta zama hukuma mai zaman kanta mai sa ido. Ran Asabar za a sa hannu kan yarjejeniyar ƙarshe ta raba iko, sannan kashe gari gwamnatin riƙon ta soma aiki. A Kenya, asibitin haihuwa na Pumwani da ke babban birnin Nairobi shine mafi girma a ƙasar. A kowace rana ana haihuwar jarirai kusan 100. A bara an kafa wa asibitin ƙahon zuƙa bayan an gano jarirai 12 matattu a cikin ledoji.
To sai dai a baya-bayan nan an buɗe wani banki a asibitin inda ake ajiye nonon uwa don tallafawa jarirai masu nawaya. Ga dai rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Asibitin Pumwani da ke yankin Eastleigh na Nairobi na ɗaya daga cikin tsofaffin asibitocin haihuwa a Kenya, inda ake haihuwar jarirai fiye da 60 a kowace rana. A wata ƙasar da mata kusan 6,000 ke mutuwa a kowace shekara a lokacin haihuwa, akwai ƙaruwar buƙatar wuraren ajiye nonon uwa, wanda ƙwararru suka ce na da muhimmanci ga rayuwar jarirai sabuwar haihuwa. John mahaifin wasu 'yan biyu ne da a kwanan nan matarsa ta rasu. A yau 'yan biyun sun koma asibitin domin a duba su a karon farko.
Matata na farin cikin samun tagwaye saboda babu wani a cikin gidanmu da ya taɓa samun 'yan biyu. Tana da shiri, muna da shiri, babban shiri ga 'yan biyun. A yanzu ya rage nawa tabbatar da cewar wannan shiri ya tabbata saboda ta rasu.
Matar John ta rasu sakamakon tangarɗar haihuwa. Bayan mutuwarta ana shayar da 'yan biyun da nonon uwar da wasu mata suka bayar gudunmawa ga asibitin.
Bayan da matata ta rasu, an shaida mana cewar akwai nonon uwar da wasu mata suka bayar da gudunmuwa a asibiti. Sun tambaye ni idan ina son a shayar da 'yan tagwayen nawa da nonon da aka bayar da gudunmuwarsa. Sai na tambaye su game da illar hakan. Sun tabbatar man cewa nono ne da aka kula da shi wanda yake da lafiya ga jarirai. Ina jin wata kyakkyawar dabara ce saboda na lura nauyin 'yan tagwayen ya ƙaru.
We have within the unit
A sashen muna da nas-nas da ƙwararru kan abinci waɗanda za su iya gano matan da suke da ruwan nono mai yawa.
Kafin madarar ta tafi zuwa ga yaron da ke buƙatar ta, dole a tantance waɗanda za su bayar da gudunmawar da kuma nonon nasu don a tabbatar da cewa ba su ɗauke da ƙwayar cutar HIV ko hepatitis ko kuma ciwon sanyi na syphilis wanda za a iya ɗauka ta shan nonon. Bayan kusan sa'o'i 2 na tantancewar, za a iya baiwa jarirai madarar. Gloria na da ciwon suga kuma ba ta iya shayarwa. Jaririyarta na da tsawon makonni 12 a duniya, kuma tana daga cikin waɗanda suka amfana da gudunmawar nonon.
Mara ya kwanza mtoto wangu
A karon farko da aka baiwa jaririyata wannan nono bata samu wata matsala ba, sai ma ta daina kuka. Ina ba ta nonon ta sha sai ta yi bacci. A yanzu tana girma kuma ina farin ciki. Wannan gudunmawar nonon uwan na da kyau.
A yanzu dai ana shirye-shiryen kafa ƙarin ma'adinan ajiye nonon uwar a Kenya.